صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا بالله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. سورة المؤمنين مكية و119 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan hanshakin masallaci na wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce babban malaminmu Fadilatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ta game da Allah bi rahmatihi ya assasa wannan ƙungiya, ya jagorance ta har ƙarshen rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya yi wa malam rahama, shi da malaminsa na shari'a a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, farar safiya sahabbai Allah ya kare da a gare su, tabi'ai da tabi'u tabi'ina da sauran malamanmu na sunna waɗanda suka yi wa addinin nan aiki, musamman suka ajiye mana ilmomi wanda za mu yi amfani da su mai bi gwadabe na shari'a. Allah ka yi musu rahama. ‘Yan uwa musulmi, mu gode wa Allah da Allah ya mu musulmi. Wato wannan ƙungiya mai albarka ba ƙaramar rahama ba ce a wannan yanki na duniya, domin abin da musulmin farko suke buƙata a addininsu sai wannan ƙungiya ta ɗauko take karantar da mu.
Me muke buƙata? Tauhidi. Na biyu ba sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwa musulmi, mu ɗau manzo alaihi salatu wassalam a matsayin kuduwa, abin koyi. In dai mun yadda manzo alaihi salatu wassalam da sahabban shi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina sun isa su zame mana abun koyi ga addininmu, to wani ma a al'umman nan bayan wucewarsu ya yi bid'a, to ha'inci ne, kowace irin bid'a ce. Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, tabbas wani manzo daga cikinku, ko kuma min anfusikum minan nafis, daga mafi tsadar nasabarku ya zo muku, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai saka wannan al'umma a cikin damuwa, abin nan ta fuskar addini ko rayuwa ta duniya, duk wahalar da al'umma nan za ta shiga kai har filin tashin kiyama, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai dame mu ya yi nauyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ita tasa ne, bai so a ce ɗaya daga cikin al'umma nan ya shiga wuta. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne a gare ku, ku fahimci tauhidi, ku fahimci sunna, ku bauta wa Allah da ikhlasi, ku shiga aljanna. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Game da mumine kuma shi mai tsananin tausayi ne, mai jin kai. Yan uwa musulmi, kun ga sai aka yi amfani da kalmar ra'ufun rahimun. To sai aka ce waɗannan sunaye ar-ra'uf ar-rahim sunaye ne wanda suke sunaye fi'iliya. Sunayen Allah akwai wato sunaye, akwai sifat azzatiya, akwai asifat fi'iliya. Asifat zatiya Allah baya ba kowa aransu, amma fi'iliya kana iya samun wani daga cikin bayinsa ma an danganta shi da wannan suna. To a taƙaice, yan uwa musulmi, manzo alaihi salatu wassalam ya zo ya isar da saƙon Allah 100% har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum, yau ɗin nan kafirai sun yanke ƙauna daga addininku. Yahudawa ne, Nasara ne, a Majusawa ne, mushrikai ne masu bautar gumaka, a'a mulhidai ne, a'a kafirai ne na cikin gida, munafukai, yan bid'a. Ya isa allazina kafaru min dinikum fala takshawhum, dan haka ya ku al'umma musulmi, kar ku ji tsoron su, wakshawun, Allah ya ce ku ji tsorona. Al yawma akmaltu lakum dinakum. Addinin nan nawaye? Addinin nan nawaye? Waye fi Allah sanin addini? Har ma akwai gurin da ya ce kul atu'allimuna Allah bidinikum.
قل تنبئون الله بدينكم.
Atu'allimuna Allah bidinikum.
قل تنبئون الله بدينكم.
To mu ɗau abin da ka kawo. Akwai kul atu'allimuna Allah bidinikum, shin kuna karantar da Allah addininku? Shi ne al'alim, shi ne alimun allamul ghuyub, shi ya saukar da Alkur'ani, zancensa ne, shi ya shiryar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shiryarsa ce. To yanzu wani a duniya kuma zai ce zai nuna wa Allah addininsa? Zai yi? To Allah da ya saukar da Alkur'ani, Ya yarda da musulunci ya zama addini, ya yi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma addinin nasa ne. Inna dina inda Allahil Islam.
Inna dina inda Allahil Islam.
Tunda addini na Allah ne, sai ce to addinin nan nasa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ɗin nan na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yarje muku musuluncin nan da ya cika 100% ya zama addini. Abu Zarr Gifari, Allah ya kare da a gare shi, ya ce ma tarakan nabiyu sallallahu alaihi wasallam ta'iran yuqallibu janahaihi fis sama illa wa qad zakara lana minhu ilma. Yace ba wai abin alwala ko tsarki ko sallah ko sauran hukunce-hukunce ba, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar tsuntsu da yake fuffukawa a sama ba sai da ya karantar da mu ilimi daga tsuntsun. Na'am, akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larzaqakum kama yarzuqu at-tayra tagadu khimasa wa taruhu bidana. Tsuntsu ne aka buga mana ilimi daga jikinsa. Ɗan uwa musulmi, abin da nake so in jawo hankalinmu a kai shine, in na tambaye ku a duniyar da muke ciki a yau, da bid'a da sunna me aka fi runguma? Eh, bid'a ce. Ku yadda kuke ganin kuɗin nan ko kuna ganin mun tare da yawa? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku masu tauhidi in aka kwatanta ku da mushrikai, kaman a samu farin sa ne a samu sofanin baki a jiki, to ku ne sofanin. Mushrikai yawa gare su, amma yawan banza wanda ba zai yi amfani ba. Ɗan uwa musulmi, lokacin da muke ciki lokaci ne da bidiyoyi suka yawa, al'adu suka yawa. Ku a tarihi kun taɓa ganin ɓarawo ya zo yana jayayya da mai kaya? Kun taɓa gani? To a wannan zamanin ɓarayi ne ke jayayya da masu kaya, 'yan bid'a ne ke jayayya da ahlus sunna. Ahlus sunna ice ina da hujja a Qur'ani da hadisi, dan bid'a ma ice ni ma ina da hujja Qur'ani da hadisi, kuma ƙarya yake. Haka ne? To ya jama'a, idan dan bid'a ya ce maulidi da kyau, akwai abin mamaki? Akwai abin mamaki? In arna ya ce giya da daɗi? Ba mamaki. Haka ne? To sai aka samu wasu masu raba kansu da sunna suke cewa ba za a ce maulidi gaba ɗaya ba kyau ba. Yanzu mutumin da kake masa kallon malamin sunna ne, sai wannan magana ya kashe gwiwa akan riko da sunna ko ya ƙarfafa gwiwa? To ya jama'atar musulmi, ya kamata kowane mutum a san asalin shi. Wannan malamin asalinsa Gombe ko? To ni asali na tsakiyar birnin Kano ne. To me asalin maulidi? Me asalin sallah? Asalin zakka? Azumi, hajji, tauhidi, biyayya ga iyaye, gaskiya, riƙon amana, cika alkawari, ina asalin su yake a cikin Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwanaki na ga 'yan ɗariƙa sun taru a Bauchi, sun fi miliyoyi. Sai aka ce ga taron 'yan aljanna, haka aka rubuta. Dama ana shiga aljanna da bid'a? To da Allah mu tambayi kanmu, wai shi maulidin nan wai ina ne asalin shi? Shi ba da asali ne? Yana da asali a ilimi, a bincike na malumanmu. Iya ƙurewar bincike za ka sami ilimi a tauhidi yana da asali guda biyu, ko dai daga Fadimiyun, Ubaidiyun, wanda suke mazauna Misira bayan karni ƙurun mutafaddila aka same su, su kuma 'yan Shi'a ne, su suka fara maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanwa ko kuma wani malami a Iraki kusa da Iran, kun ga shi'a ce dai ko, sunan shi Sheikh Dawud, Sai ya yi rubutu, ya ce shi ya ga Kiristoci na biki ga Annabi Isa alaihi salam, ai mu annabi mu ya fi daraja, shi ma ba zai rubuta littafi. Sai ya kai wa wani sarki da ake kira Sarki Muzaffar bin Zaid, ya ce ga wani abu na kawo, ko za ka karfafe shi? Da ya duba, da yake sarkin jahili ne, sai ce to tun da mu ma na manzan mu zami, to zan yi hawa da dawakai 1000, da raƙuma 1000, in za a yanka shanu 1000, in kaji za a yanka 1000, in tufafi za a yanka 1000, mai dubu kenan. A wannan shekara ya faru maulidi, wanda malaman suna na wannan lokaci suka ce shekaran musiba, shekarar da aka kwatanta rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da rayuwar Kiristoci. To ‘yan uwa musulmi, la'alla ɗaliban ilimi za su ga Imamin Suyuɗi ya ce ana iya maulidi, amma ya ce akwai abu marasa kyau. Zai ga wasu maluma wanda za ga ana tarajuyi a cikin littattafansu, amma maluma ne wanda suke ba na yankan shakku a sunna ba. Amma kuma zai ga maluma na yankan shakku su kuma suka ce maulidin nan ba kyau. To mu tattara da su Imamu Suyuɗi wanda suka ce a yi, da su Imamu Sahawi da ya ce kar a yi, ire-irensu wanda suna da yawa, mu daɗa hawa sama mu ga aina suke da asali. Na ɗaya dai, Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce mu da riko da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya hane mu da saba wa sunna, har ma ice falyahzaril ladzina yukhalifuna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Haka kuma ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما ما لم يأذن به الله.
lam ya'zan billah. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da ababen tarayya wanda suka shar'anta musu a cikin addini abin da Allah bai izini da shi ba, kamar maulidi? In ka bi su kenan ka ba abokin tarayyarka. To yan uwa musulmi, in wa'annan maluma wasu sun ce da kyau, wasu ba kyau, to mu hau sama. Khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Mu ɗau Malik bin Anas, Imamu darul hijra, ya ce man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna rasul sallallahu alaihi wa sallam kana risala. Wanda duk ya kirkiri wata bid'a kowace iri ce, amma kuma kar ku manta Imam Malik yayan su Imam Suyuɗi ne, yayan duk wayannan maluma ne masu cewa za a iya maulidi. Yace to duk wanda ya kirkiri wata bid'a a musulunci yana ganin wannan bid'ar aba ce mai kyau, to yana riyawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ha'inci Allah a saƙon da aka turo shi. Jama'a, ya ha'inci Allah din? Bayan Ubangiji ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي والله يعصمك من الناس.
Haka kuma a wani sashen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man awa muhdisan. Allah ya tsine wa wanda ya tattaro dan bid'a ya taimaka masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.